Radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan. Allah ya tattara su gaba ɗaya ce ya ba su aljanna tun daga waɗanda suka yi gudun hijira daga Makka suka dawo Madina. Haka nan waɗannan mutanen Madina waɗanda suka tarbe su, Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk gaba ɗaya ya gafarta musu, ya yi musu tattalin aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. To da wannan ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi sahihi wanda al'imamu Ahmad da Bukhari suka ruwaito, Annabi ya ce Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharada. Ya ce na gama ku da Allah, jama'a don Allah ina roƙonku ku yi man arziki, kar ku zagan min sahabbaina. Manzo Allah ya ce kar ku mai da sahabbaina su zama karan bara. In ana koyan harbi ba ana sa target ba a ce wanda ya kama wuri kaza zai ci. Annabi ya ce kar ku mai da sahabbai haka, ya zama kowa ya kwaso bakan magana sahabbai zai gayawa, kowa ya kwaso zagi. Annabi ya ce Allah Allah, don Allah jama'a mu suwaye? Talakawa, 'ya'yan talakawa. Amma manzon Allah ya ce da mu don Allah kan mu zaga mishi sahabbai, ka buɗe baki ka zagi sahabban manzon Allah. Imam Malik ya ce duk mutumin da ya zagi sahabban manzon Allah ya zama arni. Ka'ida kenan, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su, ya ainihin haɗa su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya haɗa Annabi da sahabbai ne su zama tare don ya baiwa kafirai haushi. Sai Imam Malik ya ce duk wanda ke jin haushin sahabban manzon Allah babu shakka kafiri ne. Tunda Allah ya ce ya haɗa su da Annabi ne don kafirai su ji haushi, in ka zo kana jin haushin sahabban Annabi babu shakka kafiri ne kai. Don haka mu muna son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala nufritu fi hubbi ahadin minhu, kuma mu ba ma ƙetare haddi wajen son wani daga cikinsu, ba ma rufe ido. Yanzu nan ana yi maka saiti ne, ana balancing ɗin aƙidar ka ne ka zauna daidai wa daida. Kar ka ƙi sahabbai, kar kuma ka saka musu soyayyar da za ta kai su yi magana sai zan ka rufe idon ka kawai duk abin da suka faɗi ka ce shi ne. Jama'a an gane wannan abin da kyau ko? Saboda haka ainihin mala yake cewa wala na tabarra'u min ahadin minhum. Mu musulmi ba ma yin baran-baran da wani daga cikin sahabbai, ba mu cewa ba ruwanmu da sahabi kaza, ba ruwanmu da wani, ba ruwanmu da wani. Babu wannan a cikin aƙidar mu ta musulunci. Wa nubghidu man yubghiduhum, wanda duk ke kin sahabban manzon Allah muna kin shi. Don haka a nan bari in ba da amsar wata magana wadda mai yiwuwa saboda ruwa da aka fara a yanzu, mai yiwuwa ko sai gobe za mu ƙarasa wa'azi in ruwa ya yi yawa, mai yiwuwa in kuma mun samu dama yau za mu ci gaba. Wasu suna yawan tambaya yau tsawon kamar shekaru 5, wai mai yasa Albani kake ƙin Zakzaky ne? Kun ji dalili. Kowa ya san kafin shekara 5 babu wanda ya taɓa jin sunan Zakzaky a bakina na aibanta shi. Ba abin da ya shafe ni da shi. Don me? Ni ba ƙungiya na kafa ba, balle in ce bai zo ya shiga ba, don haka tunda bai shiga ba ya yi ridda. Musulunci ya ce shari'a, aka ce gwagwarmaya menene, ko da muna ga manufarmu ko kuma tunaninmu ya saba mana shi, bai kai mu soke shi ba. Amma daga shekaru 5 da suka wuce sai ya fara zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin tun ana ganin rashin fahimta ne ko kuwa sai gashi karara ya zagi sahabin Annabi Mughiratu bin Shu'ba, ya ce mazinaci ne. Ya zagi ainihin Abu Huraira, ya ce ainihin Abu Huraira yana ainihin ƙaga hadisin ƙarya, ana ainihin bashi tuwo ko ana bashi loma guda. Jama'a mun gane wannan? Daga ƙarshe sai ya ce in wannan ne zagi an zaga. Jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau ko? To kun ga a ƙarƙashin wannan ina son ka san wannan shine sirrin da muke ƙin shi. Haka duk wani wanda yake da wannan aƙidar ta zagin sahabban manzon Allah, wallahi muna ƙin shi, ko uwa ɗaya uba ɗaya muke. Kuma ina gaya muku ƙiyayyar mu ba irin ƙiyayyar sauran 'yan ƙungiyoyi da suke ba. Mu in muka ce muna ƙin ka ba ran da za mu haɗa kai. Yanzu ba ku ga 'yan ƙungiyoyi sun haɗa kai da 'yan ɗariƙu suna wa'azi ba? Mu ba za mu iya ba. Mun muka ce ba mu son ka har abada ba haɗin kai mu da kai, sai ka bar wannan abin. Ƙa'ida ce ƙur'aniya ga ta nan.
Wa ba da bainana wa bainakum al-adawa wal baghdha hatta tu'minu billahi wahada. Kiyayya da gaba ta bayyana tsakaninmu da ku har sai kun ainihin da kun yarda da Allah. Don haka muna kin duk wani wanda yake kin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wa bi ghairil khairi yadhkuruhum, wanda yake baya faɗan sahabban manzon Allah da alheri. Wala nadhkuruhum illa bi khairin, kuma mu musulmi ba ma ambatar sahabbai sai da alheri. Wa hubbuhum dinun, domin ƙaunar sahabbai addini ne, wa imanun kuma imani ne, wa ihsanun kuma kyautayi ne, wa bughduhum kufrun, ƙin sahabban Annabi kafirci ne, wa nifaqun kuma munafinci ne, wa tughyan kuma karkata ce. Jama'a, wannan na daga ɓangaren da aƙidar da duk musuluncinka, duk imaninka, duk ihsaninka, babu yadda za a yayu har sai ka samu wannan aƙidar, ita ce ta ƙaunar sahabban manzon Allah. Sannan da kafa ƙiyayya tsakanin kai da duk wanda yake ƙin su. Wallahi ina gaya muku, matsalar mu ba wasa bace, mu matsalar mu ba siyasa bace. In muka ce ba mu son ka, wallahi ƙiyayya ce irin ta Annabi Musa da Fir'auna. Don haka duk wanda yake ƙin sahabban manzon Allah, muna ƙin shi yadda duk kake tunanin bakar ƙiyayya mu ne mishi. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Ina fahimtar saboda ruwa ya kamata a saurara, gobe sai a zo a ci gaba. A ci gaba? To shikenan insha Allah. Ba matsala insha Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Malamin bai gushe bai ne mana bayanin aƙidar musulmi, sai ya ce wa nuthbitul khilafata ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama awwalan li Abi Bakr as-Siddiq. Yace muna tabbatar da halifanci bayan manzon Allah, cewa babu wanda ya dace da ya zama khalifa sai ainihin Abubakar Siddiq, tafdilan lahu wa takdiman ala jami'il umma, saboda Abubakar ya fi sauran al'umma falala kuma shine yake gabansu, ba dan kuma ba saboda gabatarwar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya mishi. To a nan kafin mu tafi da nisa, aƙidar malam da kun dawo min da littafan nan da yafi.
Assalamu alaikum. Malam, wasu na nesa ne kuma ga ruwa, wasu suna cikin lema ne da kake.
Ku saurara jama'a, a bari Allah ya kai mu gobe sai mu zo mu ci gaba. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.